Barkanmu da dawowa wannan channel ɗin. Idan kai sabon zuwa ne, sunana Adamu, sannan kar ka manta ka danna mana subscribe button ɗin. Kamar yadda muka yi bayani akan bidiyon baya, wannan bidiyon za mu yi bayani akan yadda za ka fara forex trading, sannan kuma abubuwan da kake buƙata don ka fara forex trading. Amma kafin mu ci gaba, bari mu je mu saurara wa intro da kuma mu karanta disclaimer kamar yadda muka saba. Idan mun dawo sai mu ci gaba. Barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka faɗa, za mu yi bayani akan ya za ka fara forex trading, sannan kuma abubuwan da kake buƙata don ka fara forex trading. Maganar farko a nan shine ya za ka fara forex trading. So forex trading, idan kana so ka fara ta, baya bukatan wani abu, like ba kamar makaranta ba ne wanda sai ka je ka yi su saye form, ka je ka su wani registration da dai sauransu. No, ba haka ba ne yadda forex trading yake. Idan kana bukatan fara forex trading, abubuwan is very simple, da sauƙi ne, zaka iya fara ta a kowane lokaci. Kuma shi bai da wani age segregation wanda za a ce ok, ga shekarunka, sai ka kai shekara kaza, ko kuwa sai wani ka je wurin wani yayi signing naka. No, duk lokacin da ka shirya forex trading, kana so ka fara forex trading, za ka fara forex trading duk lokacin da ka shirya, da kuma cryptocurrency. Baya da bukatan a'a wani ka je nan, ka je nan, ka je, no. Duk lokacin da ka shirya za ka fara. Sannan kuma kamar yadda na ce, baya bukatan wani registration. So everybody, kowa da kowa da kowa is allowed. Kamar yadda na yi magana a bidiyon baya, kowa da kowa is allowed, kowa da kowa an yadda ya zo yi trading na forex trading, ba wanda aka hana shi. So magana na gaba shine abubuwan da kake buƙata ko kuwa abin da ake so mutum ya zama da shi kafin ya fara forex trading. Yanzu shine zan mana bayani akai ɗaya bayan ɗaya. So ɗaya daga cikin abubuwa wanda kullum idan an tambaye ni ko kuma mutane sun tambaye ni, ni ina son fara forex trading, da me zan fara? Farkon abin da nake cewa, number one abu shine mutum ya zama yana da haƙuri. Haƙuri shine da farko, don komai a rayuwa wannan, duk abin da za mu yi a rayuwa, in mun lura, duk abu in za ka yi shi amma baka da haƙuri, ba za ka cimma burinka ba. So forex trading kamar kowane abu yana bukatan haƙuri, kamar kasuwanci ne, duk wani kasuwan da za ka shiga da dai sauransu, sai ya zama kana da haƙuri. Ka yi haƙuri, ka gane yadda abun yake. Haƙuri shine the best. Shine kullum abin da nake faɗa wa mutane da suke da niyan koko suke ƙoƙarin su shiga forex trading. Now na biyu sai kuma ina ce ok, mutum ya yi ƙoƙarin ya koya wannan abun, ya gane, ya samu skills ɗin, ya koya, ya zama yana da ilimin abun. Kamar yadda nake faɗa kullum, bari yiwu a ce za ka yi kasuwanci kawai sai ka tashi kawai, ok, ka tara kuɗinka, sai ka je ka ce ok, zan shiga kasuwancin nan. No, baya yiwuwa haka, don the more ka shiga kasuwancin nan baka yi sa'a ba, za ka faɗi gaba ɗaya, ka rasa kuɗinka ma gaba ɗaya. So amma dole sai ka je me ka samu ilimin abun, ka samu ka yi bincike akan wannan kasuwancin da kake so ka yi, ka gane tukuna kafin ka shiga. So kullum ina faɗa cewa ok, duk mutumin da yake so ya fara forex trading, ya yi haƙuri. In ya yi haƙuri, ya koya wannan abun, ya gane yadda forex trading yake. Akwai makaranta da yawa wanda ake buƙata, ake mutane suna biya na koyan forex trading da cryptocurrency. Akwai makarantunsu a online ma akwai, haka physically ma akwai, a waje haka, duka wayannan akwai, ana biya, ko ba haka ba ne? Amma to in mutumin da bai da kuɗin da zai biya wannan, shi yasa muke wannan record na video ɗin. Shi yasa muka ce idan ka ji wannan bidiyon yana da amfani maka, ka yi mai kai subscribing, saboda duk abin da ake koyawa a makarantar can, daga can ɗin har zuwa farko, daga farko zuwa ƙarshe, a wannan bidiyon za mu muku bayani akai dalla dalla, daga forex trading har cryptocurrency ɗin za mu yi bayani. So abin da muke buƙata a nan, kai ba sai ka biya kuɗi ba, kawai kai subscribing idan kana samun daɗin wannan bidiyon ko kuwa bidiyon nan tana ma amfani. Now kamar yadda na ce, za mu yi mai mutum ya samu ilimin abun, mutum ya samu ilimin forex ɗin, whether ya je ya biya kuɗi ya saya ko kuwa YouTube channel ko karatu, duka dai yanda dai, amma mutum ya gane kafin ya fara. So abu na uku kuma, abu na uku kullum da nake faɗa shine mutum ya zama yana da mai waya ko laptop. Yana da waya ko laptop. Waya, wani irin waya? Ga irin wayan nan, Android. Ya zama kana da Android, ba irin normal button waya ba wanda yake da keypad da sauransu. No, wannan ana magana Android. In kana da Android mai kyau, za ka samu Ka fara forex trading. In baka da shi, in kana da laptop, amma ba kowa bane yake iya amfani da laptop, so gara waya ɗin. So mutum yana bukatan ya samu waya. That's abu na uku kenan in kana so ka fara forex trading. Abu na hudu kullum da nake faɗa kuma shine, in kana so ka fara forex trading, ya zama kana da ID card. Wani irin ID card? ID card ɗaya, national ID card ko driver's license ko passport, international passport ko NIN slip ko wannan NIN da muka sani za a yi amfani da shi, ko voters card, duka a cikin ɗaya mutum ya samu wannan saboda verification. That's it. Mutum ya zama mai yana da ID card, ko ba haka ba? So that's na abu na hudu. Abu na biyar, mutum ya zama yana da mai, abu na biyar, ya samu inda yake ko kuwa duk inda kake zama kana da internet connection. Internet connection, akwai internet. Duk da yake mun yi bayani cewa ba kullum bane zaka buƙaci internet, amma duk lokacin da zaka shiga kasuwan yana buƙatar internet, yana buƙatar internet. So duk lokacin da kuma muka yi magana akan internet, an san cewa za a nemi data. So dole ne ka zama kana da data, ko ba haka ba? Ya zama kana da data sannan kuma internet. So shine abu na biyar. Abu na shida, abu na, yes, abu na shida kullum da nake faɗa kuma shine kai, abu na shida, akwai apps. Bayan ka samu wayannan abubuwan, kana da wayoyinka, ka samu waya, ka samu koko laptop naka, ka samu wayannan abubuwan gaba ɗaya ka samu, so yanzu ne zaka fara registration da dai sauransu. Abu na shida da zaka kana bukatan ka samu shine akwai apps, applications da zaka downloading akan wayanka wanda za su yi allowing ɗinka, wanda za su barka su mai don ka yi trading ɗin da su, wanda za ka shiga kasuwancin da su. So akwai wannan app ɗin, zan kira sunayensu yanzu. Akwai abin da muke cira, muna kiran shi da broker. Broker shine kamfani ne wanda za mu zo mu yi bayani akan broker, amma bari in baku summary kaɗan a nan. Broker kamfani ne wanda za su yi allowing naka ka yi deposit na kuɗinka, ka sa kuɗi sannan ka cire kuɗinka. So muna da various type of broker, muna da yawa brokers wannan, muna da shi da yawa wanda suke ana trader suke amfani da shi. Amma ni wanda personally ni nake amfani da shi shine zan faɗa. Ina amfani da me? Exness, da Exness da MetaTrader 5 shine abubuwan da applications da nake amfani da shi. Zan rubuta ku gani. So a ina za mu same su? Akan wayanka, idan ka je Play Store, in ka je Play Store ko Apple Store, Apple Store phone ne kake using, Apple Store ko Play Store, sai ka rubuta Exness. Zan ba da link din, akwai link na Exness zan bayar a ƙarƙashin wannan bidiyon. So a kasan wannan bidiyon idan mun je sai mu yi using nashi. Idan ka yi using na link wannan, ka yi downloading, ka yi registration, akwai bonus da nake bayarwa. So in ka nemi Exness broker, sannan ka samu wannan abun MetaTrader 5. Akwai MetaTrader 4, amma kuma Exness suna amfani da MetaTrader 5 ne. So yana bukatan ka samu MetaTrader 5. So su ne app ɗin nan kenan da Exness. Akwai sauran apps da mutum yake buƙata, amma za mu zo mu yi bayani yanzu. For kai da farko farko da zaka fara shine abubuwan da zaka yi amfani da shi guda biyu nan in ka samu don ka yi registration. So in kai downloading application na Exness ɗin, yana buƙatar registration. Za ka yi registration don a cikin abubuwan da ake buƙata, ku yi sorry, ku yi haƙuri, ina na manta, akwai email. Ya zama kana da email address, ya zama kana da email address, valid one, wanda ka sani kana amfani da shi. In babu, ka buɗe email address. So a cikin abubuwan da ake buƙata na ce mai akwai email address. So za ka yi amfani da email address ɗinka don ka yi registration na Exness zaka na broker ka ɗin. Idan ba ka son ka yi amfani da brokers na Exness, akwai brokers da yawa za ka iya dubawa ka cire. Amma kuma Exness shi na faɗa ni wanda nake amfani da shi. Kamar yadda na faɗa, zan ajiye muku link ɗin a kasan wannan video, sai ku using, ku yi amfani da shi don ku yi downloading. Now za ka yi registration. Bayan ka sauke, za ka yi registration. In ka yi registration naka, so sai ka, akwai verification. Duka zan yi bidiyo akan yadda za a yi mai verifying na Exness namu da ID card namu din. Don amfanin ID card din, don saboda a yi verifying naka, a tabbata eh kai dan Nigeria ne ko kuwa dan kasan kana da kasa, kai mutum ne da dai sauransu. Don ba a son illegal abubuwa, ba a son abin da za a yi wanda ba daidai ba. Ana so, okay, duk wanda zai shiga kasuwan nan ya zama mutum ne mai gaskiya, wanda idan ka yi laifi ko kuwa ka nemi ka cuci mutum a ciki, akwai hanyar da za a yi a kama ka. So shi yasa ake son a yi verification. Yanda ka san kana verification a bank, zaka kawo su ID card naka da dai sauransu.
Haka za ka yi verifying komai da komenka. So za mu yi bayani akan, ko zan yi video ko da kaɗan ne akan yadda za ka yi verifying Exness naka da kuma wannan abun yadda za ka yi registration ɗin. So ina fatan a wannan bidiyon zan tsaya daga nan saboda ba na son bidiyon ta yi tsawo. Kamar yadda na ce, ba na son ku sha wahala wurin downloading. A bidiyon gaba maybe za mu yi magana akan yadda za ku yi verifying ko yadda za ku yi registration na Exness da kuma MetaTrader 5. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.